Sanannen babban malamin addinin Musulunci Sheikh Mufti Menk ya nuna rashin jin daɗin shi ga ɗabi'ar wasu ɗaliban Jami'ar Alƙalam da ke Katsina a yayin wata ziyara da ya kai a makarantar. A wani bidiyo da yake yawo a kafafen sadarwa na zamani, Sheikh Mufti Menk ya yi Allah wadai da yadda ɗaliban suke surutu a lokacin da yake gabatar da ƙasida. Malamin ya nuna ɓacin ransa inda yake cewa, A gaskiya ban ji daɗin yadda kuke surutu ba a lokacin da nake gabatar da jawabi. Na yi fushi, saboda haka ni zan tafi yanzu, amma zan dawo wani lokaci idan Allah ya yarda. Sai dai kuma a wani ɓangaren wasu na ganin tsantsar soyayya da ɗaliban makarantar ke ma shehin malamin ne ya sa suka kasa natsuwa a yayin da yake gabatar da jawabi. Daga bisani Sheikh Mufti ya wuce Jami'ar Umaru Musa don gabatar da kasida mai taken Dimokuraɗiyya a Musulunci. Kamfanin Aldusar da ƙungiyar Light of Ummah ne suka gayyaci babban malamin zuwa jihar Katsina. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, za a ringa sanar da ku a yayin da muka ɗaura wani sabon bidiyo. Mun gode.